Wasu domin a ɗaga wasu. Batun fanshon nan shi ba kun yi adawa da shi ƙwarai da gaske. Su kuma suna ganin ku kuka fara yin ma ba daidai ba, ku ɓata wa 'yan fanshon nan rai. Aka ɗauki kuɗaɗen su aka yi musu Kwankwasiya, Amana da Bandirawo. Suke ganin a'a, ku ne ma abin da za a adawa da ku. Ba ku daidai ba. Ya aka yi ka gane yadda alƙalaman suke?
Ƙwarai kuwa, ni na gane.
To ya yake, Sunusi Bature?
Yau. To, batun harkar fansho, na farko dai zan taya 'yan fanshon jihar Kano murna na cewa mai girma gwamna ya fara cika alƙawarin da ya musu na cewa za a ci gaba da biyan su fansho a kan lokaci, kuma za a daina yanke musu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma tun ya zuwa yanzu har ya fara duba hanyar yiwuwar fara biyan kuɗaɗen nan na gratuity wanda tun da Ganduje ya hau gwamnati bai biya ba, sai dai na wasu shafaffu da mai da yake ya ɗan zaƙulowa. Mafi akasarin lokuta mutane suna cewa ai lokacin Kwankwaso aka fara taɓa kuɗin fansho aka wannan da sauransu. Wataƙila Allah ya kawo dama da yau zan yi wa mutane bayani na yaya me ya faru. Da farko, ita hukumar fansho kaman asusu ne. Tunda gwamnatin Obasanjo ta zo, sai ta yi doka ta ƙasa, kuma wannan dokar sai aka ba wa jihohi dama su ma za su iya yin tasu. Sannan idan jihar ta ga dama kuma za ta iya yin amfani da kamfani wanda ake cewa pension administrators. Gwamnati ta duba yiwuwar cewa ya kamata ta sauke wa kanta nauyi, ya zama ta daina biyan fansho kai tsaye, illa dai a koma abin da ake cewa contributory pension. So contributory pension ɗin nan shine dokar sai ta ce ma'aikaci ko na gwamnati ko na kamfanoni masu zaman kansu, za a ɗauki kaso 8% na albashinka a kowane wata a matsayin gudunmawar ka kai ta ƙashin kanka na fanshon ka wanda in kai fansho za a ringa baka. Ita gwamnati ko kuma kamfanin da kake wa aiki zai ringa ba da kaso, ina zaton, 15 kowane wata. To za a ciri naka, wanda za ta kawo nata za ta haɗa, sai a je a ajiye a wannan asusu. To a Kano lokacin Sanata Ibrahim Shekarau, maimakon a yi amfani da kamfani, sai aka ce tunda gwamnati ce, sai aka yi doka, tunda doka ta ƙasa ta bada dama, sai aka yi wannan hukuma wanda ake cewa Pension Trustee Board kenan na Kano. Sai ya zama wannan kuɗaɗe duka cikin gurin ake cirawa. So lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gwamnan Kano, sai ya ga cewa wannan hukuma ta fansho tana da kuɗaɗe da take iya yin duk abin da ya kamata. Sai ya barta kuma ta ci gaba da yin duk abin da ya kamata na harkar biyan kuɗaɗen gratuity da biyan kuɗaɗen 'yan fansho kamar yadda ya kama. To duk da wannan aiki ne ya kafa ta kuma tana yi, a dokar an ba ta dama ta juya wannan kuɗi a yi kasuwanci da su a ci riba ta yadda kuɗin za su haɓaka.
Za su haɓaka.
Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana zaune, sai aka turo masa da buƙata daga hukumar wannan fansho cewa suna son su sai fili a Abuja su gina gidaje da kuma wasu gurare da sauransu. Bayan ya duba sai ya ce a'a, to ai muna da tsari da za mu yi waɗannan gidaje na Kwankwasiya, Bandirawo da Amana a Kano. Kuma shi ma a wannan lokacin ya fara tunanin wace hanya za a bi a yi public private partnership. To amma yana tsoron kuma a zo a yi wani abu wanda yake kama da bashi ko wani abu, sai ce to tunda wannan gwamnati ce, hukumar fansho ma gwamnati ce, su 'yan fansho su shigo cikin wannan tsari na waɗannan gidaje, su ma sai a ba su kasansu da gidajensu da ribarsu. Aka zo aka yi abin da ake cewa tripartite agreement, yarjejeniya tsakanin hukumar fansho da hukumar gidaje da kuma gwamnatin Kano. Aka ajiye adadin kuɗin da hukumar fansho za ta sa da adadin kuɗin gidajen da za ta mallaka. Wannan gidaje kuma in ta mallake su, huruminta ne ko ta sai da su ko ta sa haya, tunda dama kasuwanci ne. Da aka zo ana wannan gini, aiki yayi nisa, kusan kaso 85% ya kammala, gidaje da yawa sun kammala. Gwamnati ta zo ƙarshe ta Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin sai ya ce yana ganin kamata yayi a ce gidajen nan na hukumar fansho a ware su a guri ɗaya. Misali idan gidaje 500 ne nasu ko gidaje 300 ne nasu.
Yanda za a dinga ganin su.
In aka ware sai a ce wannan na 'yan fansho ne, sai a kewaye su.
Ana ganin su.
Suna gani. In so suke su siyar da su kuma za su iya siyar da su a haka. To da aka zo wannan gaɓa, daidai inda ake so a kewaye musu ɗin a ba su, wasu gidajen ba su gama kammala ba.
Saboda yawan su.
Eh, so saboda haka wannan yarjejeniya ta adadin gidajensu da sauransu tana daga cikin abubuwan da Sanata Kwankwaso ya yi wa gwamnatin Ganduje hand over, cewa ga gidajen 'yan fansho, ga kuɗaɗen da suka yi contributing a kuɗaɗen ginin nan, ga kuma adadin gidajensu. Saboda haka tunda aiki ne wanda yake ongoing, tunanin shine za a kammala waɗannan gidaje kuma za a danƙa wa hukumar fansho gidajensu. Wannan dalili har sai da kai matakin da su kansu 'yan fansho suka yi petition zuwa EFCC, EFCC ta yi bincike, ƙarshe ta rubuto takarda tana bawa shi Sanata Kwankwaso haƙuri cewa ba shi da hannu da sauransu. A wannan kanan sai da kwamishina Muhammad Garba da wani kwamishina, ina jin na wanda harkar gidaje da sufuri ne, sai da suka je har gaban EFCC, sai da suka amsa wannan da sauransu, sai da EFCC ta takura musu dole sai da suka zo suka yi rubutun yarjejeniyar cewa za su ba wa 'yan fansho gidajensu. So idan ana magana cewa wai an ɗebi kuɗin 'yan fansho an yi gidaje kowai da sauransu, mutane ba ma su san abin da ya faru ba. Wannan shine ainihin abin da ya faru.
Gundarin abin da ya faru.
Kasuwanci suka yi, kuma a ƙa'ida a wannan lokacin kamata ya a ce kafin shekara ɗaya ta farkon gwamnatin Ganduje an kammala wa 'yan fansho gidajen nasu, an danƙa musu gidajen nan nasu, in sun ga dama su bada haya, in sun ga dama kuma, afwan, in sun ga dama su bada haya, in sun ga dama su, wannan ina yake muku gashi.
Sa shi a nan kawai.
In sun ga dama su siyar su ci riba, wanda har yanzu guraren nan suna nan. To amma wani ikon Allah, da Ganduje ya zo kawai sai ya yi amfani da damarsa ta gwamnati, ya ringa sai da gidajen nan, ya ringa raba wanda ya ga dama, yan uwa da abokan arziki. Har abubuwa suka zo suka damalmale, suka damalmale, sai da ya ga EFCC ta sawo shi a gaba, har an gayyaci waɗannan kwamishinoni nasa da sauransu, suka yi bayani, suka yi komai da sauransu, ƙarshe suka rubuta yarjejeniya cewa eh, za a dawo da 'yan fansho gidajensu.
Yanzu an dawo da su.
A tunanin shine a wannan lokacin da a ce gwamnatin Ganduje ta yi ƙoƙari ta kammala wannan gidajen ta ba 'yan fansho, da yanzu magana kike yi ta yanayin yadda aka samu hauhawar farashi na harkar gidaje da harkar kayan gini. Duk gidan da a misali in aka ce wannan gidan na miliyan 10 ne, yanzu fa ya zama miliyan 20 daga 2015 zuwa yanzu. So da magana ake yi ta wannan kuɗin na 'yan fansho sun ninka ninkin ba ninki, sun ci riba. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ne a ce hukumar fansho ta wannan. So bayan wannan kuma mu ƙara tahowa ta ƙarin ɓangaren gefe, ta inda zaki gane cewa gwamnatin Ganduje ta yi wa 'yan fansho mugunta. Waɗancan kuɗaɗe da aka yi wancan kasuwanci da su suna nan. Sannan kuma ita kanta wannan hukumar tana da kuɗi na ƙashin kanta wanda ya kamata a ce ta ci gaba da yin wannan aiki kamar yadda take a lokacin Sanata Kwankwaso. Amma tun da ya zo shekara 8 sai ya zama idan kana ɗan fansho, idan kana da ƙafa, akwai gurin da za a kai ka a zauna a tattauna da kai, ka faɗi adadin nawa na kuɗin gratuity ɗinka za ka bayar. Kaso 10 ne, kaso 15 ne, kaso 20 ne, sai a rubuta maka, a yi maka biya, a biya ka kuɗinka na gratuity ɗinka. Kuɗinka fa, alhakinka wanda ka yi aiki shekara 35.
Sai a maka mai da shi, Sunusi Bature?
In ka yadda cewa za ka ba da kaso kaza.
Ai haka ko ai haka ai ba tausayi kenan, Sunusi.
Eh, sai a biya ka. To ai akwai evidence, akwai mutane da yawa da aka yi musu, ba abin tsoro ba ne. Idan kina so sai in nemo miki kamar mutum tara haka, kullum ki ware musu rana ɗaya ki hira da su, sai ki ji me za su faɗa. Yanzu ma za a iya kai su kotu a ce za a kai ƙararsu ba, saboda duk wanda ya ce zai kai su kotu ya san an yi, akwai hujjoji. To saboda haka aka yi wannan shekaru ba a biyan 'yan fansho gratuity ɗinsu. Har kuɗin nan sun kai matakin billions billions of naira wanda ita kanta hukumar fanshon ba za ta iya biya ba. Yanzu ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamna yake ta tunani a kansa shine wace hanya zai bi ya samu ya ɗan rarraba wannan kuɗaɗen a ɗan ringa fara biya kaɗan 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 Kaɗan.
Masu gratuity da 'yan fansho.
Eh. Dama fansho wannan kaga monthly allowance ne, tunda aka riga aka zo tun watan jiya an fara bayarwa, watan shekaran jiya an fara bayarwa akan lokaci, kuma an fara an daina datse musu kuɗaɗe. Rashin tausayin shine a ce yau ɗan fansho baka bashi gratuitinsa ba, wanda gratuitin nan 'yan fansho da shi suke amfani yawancinsu, wani a nan zai je maka saboda ba shi da damar da zai je maka tun farkon fara aikinsa.
Ya gina gida Ne.
Wani a nan zai gina gida, wani yana da 'ya'ya 'yan mata, ba zai ce su dakata sai gratuity ya fito sannan zai aurar da su. Wani yana da wani, a'a, wani kuma a nan zai ɗan samu jari yayi gona ya ɗan ringa jalautawa saboda ya riga ya bar aiki. Amma duk da haka aka zo aka ringa datsa wa mutanen nan kuɗi ba kai ba wannan.
To Sunusi Bature, mu na ga alama in muka daɗe a 'yan fanshan nan akwai abubuwa da dama. Mu koma gashi an karɓi gwamnati.
Haka.
Me ye abin yi? Yau kwanakin ku 60, duk wani ɗan Kwankwasiyya da ka gan shi zaka gan shi yana ƙababa, yana a'a, shi fa an masa aiki, an yi kaza kaza. Sai amma maki a kwanaki 60 me aka yi? Alal misali. Me kake alfahari da shi?
Yau kwana 60 kusan da uku. A cikin ikon Allah akwai buruka da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake da su wanda ke so ya cimma nan ba da daɗewa ba. Ya zuwa yanzu an cimma da yawa daga cikinsu. Mun san a tsarin gwamnati akwai tsare-tsare da ake yi kaso uku. Akwai na kusa-kusa wanda ake cewa short term. Akwai na tsakiya wanda ake cewa medium term. Akwai na ƙarshe wanda ake cewa long term. Wani abin sai ka yi shekara za ka iya cin masa, amma za ka iya fara shi. Wani abin sai ka wani abun kuma aiki ne wanda yake ran da ka shigo ma za ka iya yi. To daga cikin nasarorin da muka samu a wannan kwana 60 masu albarka, kowa ya san cewa an dawo da biyan albashi kamar yadda ya kamata ga ma'aikata, kuma an daina datse wa ma'aikata kuɗaɗe. Wannan nasara ce domin Sata ce ka zauna kana zaune kana alƙalin dakali ka ringa datsewa ma'aikata wanda suka yi aiki suka ci guminsu albashi.
Na farko. To sai me Sunusi Bature?
Na biyu, akwai wannan biyan 'yan fansho.
Shi ma kuna alfahari da shi.
Shi ma ba ƙaramar nasara ba ce, domin addu'ar da 'yan fansho suke wa gwamna kullum ita take ƙara haska masa hanya, yake ƙara ganin hanyoyin da ya kamata a ce ya tallafa al'ummar jihar Kano.
To sai me?
Na biyu, na uku, akwai maganar harkar dawo da wannan tallafin ilimi ɗin na harkar scholarship.
Na uku kenan. Ok, kun fara kenan, an fara yanzu.
An riga An fara, an yi talla, mutane da dama sun turo da application ɗinsu, takardunsu na neman wannan karatu. An yi screening, yanzu gaba kawai ake jira. Ana sa ran wannan September ɗin in Allah ya yarda ɗalibai za su fara tashi zuwa ƙasashen duniya.
Zuwa ƙasar waje?
Ƙwarai kuwa.
Ana batun tattalin arziki.
Za su fara tafiya ƙasashen duniya domin su yi karatu na digiri na biyu a fannoni daban-daban kamar yadda aka saba. Wannan daga cikin abin da muka yi amfani da shi wajen yin kamfe, kuma gashi muna ƙoƙarin cikawa. Akwai maganar harkokin gyaran makarantu ɗin nan.
To su ma kun bibiye su.
Tun da aka kafa kwamishinoni, kwamishinan ilimi mai zurfi da kwamishinan ilimi gaba ɗaya, gwamna ya tura su su je su zagaye makarantun nan su ɗauko irin abubuwan da ya kamata a ce an gyara. Yau ɗin nan nake miki magana, mai girma gwamna ya yi mitin da sababbin kwamituttuka, da kwamitin SBMC da kwamitin CRC na jiha, wanda ya danƙa musu cewa nan da sati ɗaya su je su kawo rahoto na lalatattun makarantu da ya kamata a fara ba da kuɗi a je a yi gyara na direct labor. Sati ɗaya aka ba su daga yau. Bayan sati ɗaya kowanne zai kawo rahoto, daga nan kuma za a yi tsarin da ya kamata a tabbatar da cewa an je an fara ba wa kwamitocin CRC kuɗi, sun fara gyare-gyare, musamman gyaran ƙofofi, tagogi, Rufi, allunan rubutu da sauransu.
Da rufi. Tabbatar lafiya fa.
Yawwa, idan kika koma batun kafin lafiya, mu je ga tituna. Ɗaya daga cikin abin da ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman masu tuƙa motoci a cikin birni, potholes ɗin nan, ramuka akan titi da ke ji garam, yau ka ɓalla shock absorber, gobe ka ci birki, gobe ka fasa taya, irin wannan. Hukumar Karma tana nan ta baza gari tana ta toshe wannan ramuka. Wannan ita ma nasara ce. Akwai batun harkar lafiya. Ai a harkar lafiya ko abu ɗaya ma na faɗa, mutanen al'ummar jihar Kano za su ci gaba da yi mana addu'a.
Menene?
Bayan kuma akwai abubuwa da yawa. Asibitin Hasiya Bayero an kafa shi shekara 30 da wani abu.
To na gane Hasiya Bayero.
Kuma wannan asibitin duk arewacin Najeriya babu asibitin yara zalla wanda ake bawa har ake kula da harkar lafiyar ƙananan yara kamar shi. Daga jihohi daban-daban ma ana zuwa. Tsohuwar gwamnati ta ɗauki takarda da biro ta cefanar da wannan fili ga wani akan kuɗi naira miliyan 6. Wanda ƙarshen lalacewar gurin nan in za ka yi masa balu iya ginin kawai banda abin da ke cikinsa, magana ake ta miliyan 300 zuwa miliyan 400. Aka cefanar da wannan guri, aka tashi ma'aikatan, aka daina ajiye marasa lafiya, aka mai da su, aka haɗe su da asibitin da ke Zoo. Kuma yanayin da Kano take ciki, a ƙa'ida kamata ya a ce bayan asibitin Hasiya Bayero, bayan asibitin Zoo Road na pediatric na Isiyaka Rabi'u, kamata a ce an ƙara ƙirƙiro wani sabon asibitin ma na kula da yara. Saboda kullum haihuwa ake, kullum kawo ɗan adam duniya ake a garin nan na Kano. Ƙananan yara kuma suna cikin mawuyacin hali da sauransu. Kuma ba kowane iyaye ne za su iya ɗaukar 'ya'yansu su kai su asibiti mai zaman kansa su iya biya musu kuɗin magani ba. Kuma mu da muke da 'ya'ya mun san cewa yara kullum cikin laulayi ake. Lokacin damuna akwai irin laulayinsa, lokacin sanyi akwai irin laulayinsa, lokacin zafi akwai irin laulayinsa. To nasarar da mai girma gwamna ya samu ta farko a asibitin Hasiya Bayero, ya ƙwato wannan asibiti, an gyara shi fes, an sa gadaje da kayan aiki, Insha Allahu a cikin wannan wata da muke ciki, ina kyautata a satin nan ma za a ƙaddamar da wannan asibiti, za a buɗe
Duk a wannan kwanaki aka yi wannan.
Eh, za a fara, an gama gyara, an gama sa kayan aiki, har bargo da komai an sa. An sa gadaje, an sa katifu, an sa barguna, an sa kayan aiki.
To jami'an lafiyar da za su yi aiki fa? Da ake cewa ana ƙarancin su.
Ma'aikatan gurin dama suna nan, ai an rarraba su ne zuwa wasu asibitoci daban-daban. Saboda haka za a dawo da su, za kuma a ƙara wasu. Saboda haka za a fara ayyukan ba da kiwon lafiya a asibitin Ƙwarai kuwa, wannan yana nan.
Su za a dawo da su kenan.
Sannan mai girma gwamna ya naɗa dukkanin wata hukuma da take ƙarƙashin ma'aikatar lafiya, an yi mata shugaba. Duk wani appointment da ake buƙata, dukkanin hukumomin nan duk an riga an yi musu, saboda ita harkar lafiya da harkar ilimi ba a wasa da su. Abubuwa ne wanda kullum da su ake kwana.
To Sunusi Bature, ina ga in muka ja ka a wannan shi sai mu awa 2 ma, na ga alama yadda aka ɗebo ta. Masu sauraro, kamar yadda na faɗa, za ku same mu, na ga layuka na ta neman ka tun ɗazu, ga su nan barkatai a kan 08035870522, akwai 09064997972. Za ku same mu akan waɗannan layuka insha Allah. A Sunusi Bature, kafin mu tafi mu buɗe layukan mu zuwa ɗaya biyu, za mu so mu ji, kun yi adawa, Sunusi Bature Dawakin Tofa, da wannan gwamnati da kuka dawo. Kafafen yaɗa labarai da ba a amfani da su wurin yaɗa labarai, gurin kamfen yadda ya kamata. To yanzu wannan da aka taho sama da shekara 10 kafa yaɗa labarai a nan ake adawa, kun yi amfani da irinsu. Za ku jure adawa kamar yadda aka yi, tunda yanzu kun koma ku ne yanzu 'yan defense, yanzu kuma akwai da ƙasa da suke so su ma su wannan, ya kuka kalla inda ake shiga rediyo a yi adawa da makamantansu? Kai ma ɗan jarida ne, ka ji yadda ake, za ku karɓi adawa?
To alhamdulillah, kin san kamar yadda kika faɗa, gaskiya mun yi adawa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mun ji daɗin adawa kamar yadda mun sha wahalar adawa. Domin adawar da muka yi mai amfani ita ta sa wasu abubuwan ma da tsohuwar gwamnatin Ganduje take so ta yi, saboda an san cewa akwai 'yan adawa wanda suka san meye adawa suka kasa yi. Da ba dan muna nan ba, da cin kashin da za su yi mutanen nan a garin nan da Allah ne.
To ku za ku jure yanzu?
Saboda haka mu ba ƙofa ma kuma ana yi. In kika kunna rediyo a nan gurin, kafin mu fara wannan shirin da na ji irin shirye-shiryen ku, na ji 'yan adawa, na ji maganganun 'yan adawa.
To ya kai ji a ranka?
Abin da mutane muke so su fahimta shine mu 'yan adawa ba ma intimidating ɗinsu. Lokacin da muka yi adawa, kin gani yanzu da muka zo gwamnati, kafin mu zo gwamnati a shekara 5 ɗin nan da muka na yi a matsayin kakakin adawa, kyasa-kyasai wanda gwamnati ta kai mu
Kes kes na zuwa kotu saboda kayi adawa.
Kuma ina son ki fahimci cewa a 2015 ni ne mutum na farko da Ganduje ya fara sawa aka kama, 'yan sanda suka kama.
Kame sosai haka?
Eh, ni ne mutum na farko da gwamnatin Ganduje Saboda adawa.
saboda adawa ko me?
Ni ne mutum na farko da gwamnatin
Gashi kuma kai ɗan yankin ka ne, Sunusi Bature.
Garin mu ɗaya, ƙaramar hukumar mu ɗaya.
To ai Dawakin Tofa, Dawakin Tofa.
Kuwa.
Anya ba za a sassauta adawa ba kuwa?
Yawwa. To saboda haka yanzu mu abin da muke, mu duk wata ƙofar adawa a buɗe take a gurin mu. Kuma muna son adawa mai amfani, domin adawa, ɗan adawa zai gaya maka abin da masoyinka bai gaya. Shi yasa doka ce wanda mai girma gwamna ya ba mu. Kin ga wannan?
Eh.
Diary. Babban ɗaya daga cikin manyan laifukan da zan yi wa gwamna shine in tafi babu wannan. Ko yaya na ji wani abu, ko a bakin 'yan adawa ko a bakin masoya ko wani ƙorafi, zan rubuta. Zan rubuta date, zan rubuta kaza, zan rubuta
Za ku yi aiki kenan da in kuka ji za ku ɗauka.
Sai na samu gaba, duk wata adawa mai amfani, idan gwamna ya ji da kansa zai take note. Idan bai ji ba, mu in muka ji a matsayin mu na ma'aikatansa, makusantansa, in muka ji za mu ɗauka, za mu ga.
Ka san lokacin idan ana adawa
akan kaza. Za mu kalli wannan.
Ka san wani lokacin Sunusi, idan ana adawa kasa tafi da mulkin ake murgina ta, sai a kasa murgina.
Idan ba ta da amfani za mu
Za ku iya murgina daga mulki ga adawa?
Ai ya danganta da irin adawa da ake. Akwai adawa, akwai akwai adawa Salamatu, akwai adawa, akwai ƙiyayya.
Wai pressure za ku iya ɗauka da tension ɗin da To za ka bambance ƙiyayya da adawa kenan.
Duk inda kika Duk inda kika ji magana ta adawa, za ki gane cewa wannan adawa ce.
Ba zai ɗauki muku hankali ku kasa ayyuka ba.
Ita kuma Adawa a siyasa. Yanzu kamar misali wannan magana Hasiya Bayaran da nake yi. Wani sai ya zo ce ai Hasiya Bayaran nan an kulle shi, an maida su wani asibiti, Amma yanzu ana ƙoƙarin a dawo da su saboda cikin gari ne kawai. Kin ga wannan yake san ƙiyayya ce, ba adawa ba ce.
To shi ke daga layuka suna.
Saboda ɗan adawa duk inda ya ji abin alheri kuma ya kamata ya yaba.
To amma ba zai ɗauke muku hankali ku kasa ayyukan ku ba kenan.
Ai babu wata adawa ko yabo. Kin san yabo ma yana ɗauke hankali.
Au haba.
Ƙwarai kuwa. Ai in aka fiye yabanka.
Sai ka ji Sunusi eh.
Saboda haka kada ranka da hannu yabo, kada ranka da hannu, adawa kada ranka.
To shi kenan, to bari mu ɗauka.
Yabanka ma za ka yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Basira Aminu Lakwaya.
To Aminu Lakwaya, ga ka ga Sunusi Bature mai magana da yawun gwamna, akwai shawara zuwa ga mai girma gwamna ko kuma hirar da muka yi, akwai wani abu da ka ji?
Eh, shawarar da zan bayar ni ita ce don Allah sabbin ma'aikata a taimaka a duba.
To me kake so a yi musu? Me kake so a yi musu?
Hello?
Me kake so a yi musu?
A taimaka a sakan musu albashi.
To ka ji shi sababbin ma'aikata yake magana akai. Wannan to daga baya ga wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare? To barka da kare, da wa muke tare?
Yau wato kina tare da Badamasi Ali daga nan unguwar Rijiyar Lemo.
To Badamasi Ali Rijiyar Lemo, ga ka ga Sunusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawun gwamnan jihar Kano.
Kakakin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Bature Dawakin Tofa, barka da warhaka.
Barkanmu dai, Malam Badamasi.
Yawwa, to alhamdulillah, alhamdulillah, muna karewa Allah godiya. Kuma wannan gwamnati da ake ciki muna addu'a fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya jagora, Allah kuma ya ba ku ikon nauyin da al'ummar jihar Kano suka dora mu.
Amin.
Sannan abu na farko shine mu ɓangaren Kurna Rijiyar Lemo zuwa Multara, magana ta gaskiya tun a baya gwamnatin da ta gabata muna ta fama da matsalar ruwan sha, har ya zuwa yanzu kuma ruwan shan nan ya gagara. Duk da yake wannan gwamnatin ta sha alwashin za ta kawo ƙarshen al'amarin, da yake dai kwanan ta 60 dai da zuwa da ɗan ko kwana 2 ne. To amma dai muna addu'ar fatan alkhairi ko muna fatan za a duba wannan matsalar ruwan sha tamu. Sannan na biyu akwai magana wutar lantarki, street light wadda ake kunnawa. Ya zuwa yanzu magana ta gaskiya hanyar nan duk da yake kai ma hanyar ka ce, kusan yau a kunna, wani lokacin sai a ɗau kwana 3 ma ba a kunna ta ba. Muna fatan wannan matsalar ma za a duba ta. Sannan na uku akwai magana 'yan kasuwa. Magana ta gaskiya Kano gari ne na 'yan kasuwa. Ya kamata a duba lamarin kasuwanci, gwamnati ta duba tsarin da za ta yi za ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa, musamman a wannan yanayi da ake ciki da tattalin arzikin nan Najeriya ma gaba ɗaya ko duniya ma yake cikin tsaka mai wahala. Muna fatan gwamnati za ta fitar da tsarin za ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa da ma manyan 'yan kasuwar domin a ɗago su a ci gaba da karɓar haraji a cikin wajen su. Muna addu'a fatan alkhairi a gare ka, Allah mai da kai gida lafiya.
To muna godiya. Eh, batu ina ga bari ɗauki layi na ƙarshe sai mu karkare da su gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke tare?
Ina tare da Malam Yusuf daga nan Sallari.
To Sallar, ga ka ga mai magana da yawun gwamna, kakakinsa Sunusi Bature.
To alhamdulillah. Wallahi fatan alkhairi kawai zan masa.
To shi kenan. To yana
Allah saka masa da alheri.
To
Amin, na gode.
Allah mai da shi gida lafiya.
To amin. Akwai saƙonni, akwai wani da ya turo ya ce lallai Sunusi Bature ka karantu, in ji tuta ma'aikaci da ke so ya ce ka yi karatu ne, maka fatan alheri, aka yi karatu ƙwarai da gaske, ce profile ɗinka ne ka karanta ya burge shi ƙwarai da gaske. Akwai Ado Doka Koki, shi ma ne maka fatan alkhairi. Akwai wani shi ma Ibrahim daga Mandawari yana cewa lallai kanka ko menene wai yana ja. To wannan kenan, Sunusi Bature, ka ji abubuwan da aka yi faɗa. Kuma daga waɗannan abubuwa sai mu ji saƙon
saboda yanayin lokaci na farko sababbin ma'aikata 10,000 da ɗoriya wanda gwamnati ya ɗauka a magaribar fara ta ƙarshen gwamnatinsa.
Ina ga layi na ƙarshe, na ga wannan layin na ta bugawa. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Hajiya Salamatu, barka da dare.
To wane ne akan layi?
Sunana Alhaji na Goda, tsohon SA Mutuwa.
Mutuwa kuma, to ga ka ga Sunusi Bature Dawakin Tofa.
Ina yi wa mai girma Sunusi Bature mai gidana ne masa godiya ga inda ya fito da wannan abubuwa na gaskiya.
To.
Domin lokacin da ina karamar hukumar Dawakin Tofa bai duba shi dan karamar hukumar Dawakin Tofa ba ne, ya fito ya fete gaskiya, ya kawo gaskiya gaskiyarta. Wannan shi ne abin farin ciki, abin jin daɗi.
To.
Mune wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya masa jagoranci, ya mana jagora.
To yana jin ka.
Amin. Na gode Alhajiji.
Duk wanda yake jihar Kano ka da gwamnatin Ganduje ko ce alhamdulillah, saboda mutanen nan sun yi ɓanna, sun yi ta'adi.
To Sunusi yana jin ka.
Gaskiya ne. Jihadi ne ai da kai akai, madalla.
Allah ya ba ku sa'a.
To Sunusi Bature na ga nasa
Yau wato ma'aikata 10,000 da yan kai da aka ɗauka an dakatar da albashinsu.
Kuma babban akanta na jihar Kano, Abdulkadir Abdulsalam, ya yi bayani wanda mutane da yawa sun ji cewa an dakatar da albashin ne saboda yanayin ɗaukar aiki. Shi ɗaukar aiki ba a yin sa da ka. A ƙa'ida akwai ƙa'idoji na ɗaukar aiki wanda gwamnati ta ware bisa doka. Za a faɗi cewa ana buƙatar aiki a guri, a farko sai ka yi assessment ma ina da ina ne ake neman aiki, ake da buƙatar ƙarin ma'aikata. Za ka yi tallan cewa mutane su nema, za ka fidda criteria na cewa guri kaza mai karatu kaza, musamman irin malaman makarantar nan. Malamin makaranta dole an san cewa by minimum teaching requirement shine NCE ko digiri a harkar koyarwa, amma an ɗebi 'yan sakandare, an ɗebi tarkace iri-iri da sauransu.
NCE.
So abin da ya sa aka dakatar da wannan shine dukkaninsu mun yarda 'yan Kano ne, amma mecece ka'idar da aka bi wajen ɗaukar mutanen nan?
Screening.
Kuma sun tabbatar da cewa sun cancanta. An ɗauki ɗan sakandare ya koya a sakandare.
Yanzu a cikin offer ɗin da aka ɗauka?
Kin ga ba Yaro baya ɗaukar yaro, sai dai rungumanni mu faɗi. Saboda haka waɗannan ma'aikata su kwantar da hankalinsu. Duk wanda ya san cewa an ɗauke shi bisa ƙa'ida kuma aikin da aka bashi ya cancanci ya irin wannan aikin, za a ba da dama a zo a yi musu screening.
Zai wuce kenan.
In an musu screening kuma kowa aka tantance shi, duk wanda ya cancanta irin wannan aiki da sauransu za a bar shi da aikinsa. Wanda bai cancanta ba kuma za a cire shi.
To su musu batu.
Ma'aikatan da suke buƙatar aiki za a bar musu ma'aikatansu in an yi wannan screening. Ma'aikatan da ba sa buƙatar ƙarin aiki, sauran mutane za a duba a gani. Saboda haka wannan abu ne wanda yake a fili. Akwai mutanen da kuma ma'aikatan gwamnati ne a wannan ma'aikatar, amma an maida su wata ma'aikatar. Sun bar can albashinsu ya tsaya, sun zo nan ma sun shigo cikin wannan rukunin waɗanda aka dakatar da albashinsu. Su ma muna musu albishir cewa da su kwantar da hankalinsu. In dai har ɗaukar aikinka ko kuma canja gurin aikinka bisa ƙa'ida ne, bisa tsari ne, to za a yi maka adalci wajen wannan screening ɗin. Walau ka cancanci a mai da kai inda aka mai da kai a bakka, walau kuma baka cancanci a mai da kai inda aka mai da kai ba, a dawo da kai inda kake, a ci gaba da baka albashinka kamar yadda ya kamata.
To Sunusi Bature Na
Ba mu da buƙata. To akwai wannan, kin ga batun ruwan sha da yake magana, ya ce hanya ta ce, kuma shi ma shugaban hukumar bada ruwan shan hanyarsa ce.
To.
Ya saurari ya gani a cikin kwana 100n nan ma me za mu cimma akan harkar ruwan sha ɗin nan. Akwai pipe da suka taso daga dam ɗin Bagwai suka yi wannan harkar, suka taso tun daga Bagwai, wani ɓangare na Bichi, Dawakin Tofa, Ungogo da sauransu. Duka ita hukumar ruwan sha tana nan tana duddubawa da sauransu. Su kansu matatun ruwa ɗin ana nan ana ta aiki na tabbatar da cewa su ci gaba da wannan. Street light ita ma, shi ma wannan fitilun kan titi, aiki yayi nisa kusan kaso 60-70%. Duk an gama daddawo da su da sauransu. Aiki ne mai matuƙar wahala saboda yanayin janaretoci da sauransu da waye, kuma janaretocin da yawa wasu sun lalace, wasu an sace, wasu an kaza, an kaza, an kaza. Yanzu ƙoƙarin da mai girma gwamna yake, in an kammala wannan gyaran ko ina tana yi, za a zo kuma wata gaba da in an samu dama za a fara canja su daga janareto za su koma kan sola.
To.
Eh, wannan yana daga cikin ƙudurorin mai girma gwamna da za a yi in an samu shi ma wannan dama za ta wannan insha Allah. Harkar ruwan sha kamar yadda na faɗa za a yi.
To.
Tattalin arziki da 'yan kasuwa.
Su ma.
Ɗaya daga cikin abin da mai girma gwamna ya yi shine ƙananan 'yan kasuwa an cire musu haraji. Kowa ya sani wannan, mai girma gwamna ya faɗa. Ƙananan 'yan kasuwa da suke da ƙaramin jari an cire musu haraji saboda su fafutukar biyan haraji ne ko su fafutukar samun riba. Sannan duk wani abu wanda ya shafi harkar ci gaban kasuwanci a jihar Kano ɗin nan, mai girma gwamna yana nan yana ta nazari hanyoyin da za a ɓullo da su domin harkar ci gaban kasuwanci saboda Kano ta ci gaba da riƙe kambunta na cibiyar kasuwanci a nahiyar Afirka.
To Sunusi Bature. To na saƙonka ga al'ummar jihar Kano.
To al'ummar jihar Kano sai dai mu gode musu bisa addu'o'i da fatan alkhairi da suke mana. Duk ran da mai girma gwamna ya fita, in kin ga yanayin ƙauna da shauƙi da ake, abin alheri ne. Na biyu kuma muna ci gaba da neman addu'arsu da fatan alkhairinsu na Allah ya riƙo da hannayen mai girma gwamna, ya ba shi damar ci gaba da waɗannan ayyuka da ya faro na alkhairi.
To alhamdulillah.
Kamar da kowa ya sani, mai girma gwamna ya yi blueprint, kuma duk yawancin ayyukan da yake yana ci gaba da implementing ɗin blueprint ɗinsa ne da kuma wasu abubuwan da suke ƙara faɗowa. Aiki ake yi wa Kano ba da wasa ba. Ina mai tabbatar maki, wallahi shekaran jiya zuwa daren jiya zuwa wayewar garin yau, da mai girma gwamna da mataimakinsa da sauran manya-manyan jami'an gwamnati da mu duka, babu wanda ya kwanta. Kwana aka yi ana aiki.
To fa.
Kwana.
To na ga Sunusi
Kullum kusa haka ne, haka ne, haka ne yake. Ƙarfe 2, ƙarfe 3 ake iya tashi, wani zubin sai an kira asuba. A yau sai Sai bayan sallar asuba aka tashi, ƙarfe 7 aka tashi.
To alhamdulillah, masu sauraron mu, Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, honorable, wanda shine mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Chief Press Secretary. Ina ga sai dai wani lokaci za mu sake gayyata sa insha Allah. Naga abubuwan suna da yawa, muka ce baka ba sai mu shiga har mu tafi wajen lokaci, kuma kana buƙatar kai ma ka huta. Dan haka a madadin shugaban gidan da ya bamu wannan dama, Alhaji Ali Baba Kusa, da wanda ya sada ni da ku, Suleiman Mayere, da kuma shi kansa daga social media ɗin Malam Sharu na tare da shi, abokan aiki Idris Muhammad Abdu da shi Abdulrashid Musa Ra'is, sai ni da na jagoranci wannan shiri, Salamatu Sabo Bakin Zo, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah kai ka gida lafiya. Sai mun sake jin ka in an kwana biyu.
Yau sai wani karan insha Allah.
Yawa.